Ruwa a kofi tsirara ta kai wa bako. Dan tire da za a mutunta mutum, kofi mai kyau a ɗauka, sai ki ga ɗauki kuda sun gama zama a kofi, sai ki ga ɗauko ɗan tire da za ki ajiye ki sa kofi da ruwa a kai wa mutum. Baki sun zo su fita, iyayen Allah ya saka musu da kai, ba ilimin boko ne da su ba. Amma kina zuwa, sannu kura zuwa, maraba maraba, ɗebo ruwa ko sirki a kwanan shan na mai kwanan sha sabo da ma kace saboda baki ne. Ko ba ka ba ne? A ɗauko sirkin na a kawo mai sanya, shimfiɗa tabarma, kina cin kin sha hanya, kina zaune sai kin sha tukuna kafin a fara gaisawa. Sai kin sha tukuna. Amma yanzu don tsabar hanyar rowa da rashin sani ya kamata, kina zaune a gidan mata sai kin nemi ruwa ki ba wa yaron ki kafin a ji la ai haƙuri na manta, saboda ba san darajar baki ba. Ilimin rayuwa babu. Mijinki ya tuba kaya a wurin, in kin san zaki sata kaya ne shi ne zaki ɗauka wannan killace kayan ba ki sani ba, gidan ki kamar bola. Ki dafa abinci ki bar kwanuka a wurin, kazanta kamar za a yi yaya. Mun san musulunci ta koya mana tsafta. Tsafta a musulunci ma rabin addinin ne ma. Tsafta a musulunci ne, ki koya ilimin tsafta, yadda ake sa flowers a gida, ki koya yadda ake gyara. Har university ake zuwa je a karanta housekeeping. Housekeeping, yadda kike gyara gado a koya, yadda za a saki colors a gida, yadda za a gyara window, labule, a sa komai gidan ke zama mai kyau. Tabarman da kike da shi da za a sa tabarma kwanan da zai kyau, inda za ki killace kayan ki. Ku duba tsafta, saboda tsafta Annabi sallallahu alaihi wasallam yana gadon mutuwa. Yana jikin Nana Aisha, Allah ya kara mata yadda, a lokacin ne zai yana ciwon ajali. Abdurrahman ya shigo, kanin Nana Aisha, yana shigowa yana cin aswaki, yana cin aswaki. Annabi sallallahu alaihi yana wannan ciwon ajalin, ya daga ido yana ta kallon shi, yana ta kallon wannan aswakin, yana ta kallon aswakin da kallon aswakin yake. Sai Nana Aisha ta tambaye shi, kana so ne? Yayi nuni. Ta karɓa, saboda ba shi da lafiya kuma yayi tauri, ta tauna ta tauna yayi laushi, ta sa mishi a baki. Shi ne aikin ƙarshe da ya bar duniya, yana asu da aswaki a bakin sa ya cika, da aswaki a bakin sa ya cika, saboda tsafta irin na manzo sallallahu alaihi wasallam. To ke kin ce musulma kina koyi da sunna ma'aikin sallallahu alaihi wasallam, ina kika koyo? Ki ga kima da martaba da sanin ya kamata, sanin darajar miji. Na da Fatima, Allah ya kara mata yadda, ke ba za ki koyi ilimin rayuwa ba sai ilimin rashin kunya da rashin sanin ya kamata. Na da Fatima, Allah ya kara mata yadda, tana nan ita ma tana ciwon ajali. Sai sayyidina Abubakar, mun san waye sayyidina Abubakar, abokin mahaifinta ne, aminin mahaifinta ne sallallahu alaihi wasallam. Ya zo ya gaishe ta, sai ya gaba da Sayyidina Ali, ya ce ya zo ya duba Nana Fatima ne ba ta da lafiya. Sai ya ce masa yana zuwa. Kun ga shi yana da izini, ya masa izini ya shiga gidan ai. Kun gani, yana da izini, ya yi masa izini tun da shi ne mai gidan. Amma sai da ya koma ya ce wa Nana Fatima, ga sayyidina Abubakar ya zo ya gaishe ki, ya duba ki da rashin lafiya. Sai ta ɗaga ido ta kallon su Sayyidina Ali, Allah ya ƙara masa yadda, ta ce ka yarda ya shigo? Kuna ganewa? Bayan fa sayyidina Abubakar ya riga fa ya ga sun gaba da sayyidina Abubakar, ya ce masa yana zuwa, bai ce shigo kan Nana Fatima kai tsaye ba, bai ce shigo ba, sai da ya zo ya gaya mata cewa ga sayyidina Abubakar ya zo ya duba jikinki. Sai ta daga ido ta kalli Sayyidina Ali, ta ce ka yarda ya shigo? Sai da Sayyidina Ali ya yarda tukuna. Ke ko duk wani katon shiga da shi gidan kike yi, da wanda muharramin ki ne da wanda ba muharramin ki ba, idan an yi magana sai ki ce wanda ba muharramin ki da kice dan uwana ne fa kaza kaza, kina zazzara ido, kowa abokin business ɗinki, classmate ɗinki, kowa ya shigo gidanki ba control. Saboda ki san ilimin yaya muharrami yake da wanda ba muharrami ba ki sani ba. Kai ina ce miki muharrami ba ki san waye muharrami ba, ki sani ba. Kowa ya shiga miki gida. Wannan shine ilimin rayuwa.